العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk waɗanda suka samu halartar wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, masallacin Usman ibn Fodiyo a nan unguwar GRA a birnin Bauchi, daga kan iyayena zuwa malamaina, babban malaminmu da ya sauka, Fadilati Sheikh Mahmud Ibrahim Shira, da abokaina kamar limamin masallaci Sheikh Al-Hafiz Abu Rabi'a Aminu Rabi'u Abubakar, da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Hakika muna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ya sa muka haɗu a wuri mai albarka, wuri mai cike da alkhairi, kuma inda Allah ya fi so. Babu inda za ka je a cikin garin nan kaf in ba a irin nan wurin kake ba, ya zama kana da alkhairin da ya kai wanda yake irin nan wurin. Kuma babu inda za ka je ka neman wa kanka ƙaunar Allah in dai ba a irin wannan wurin ka je ba, ka samu ƙaunar Allah ɗin sama da a ce kana irin wannan wurin. Masallaci ba ƙaramin wuri ba ne wajen daraja. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce: "Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha." Ce wuraren da Allah ya fi so a cikin dukkan garuruwa shine masallatan garin, kuma inda Allah ya fi ƙi a cikin kowane gari shine kasuwar garin. Ba wai saboda babu alheri a kasuwa ba, a'a, sai dai babu inda ake baje kolin saɓo a fili kuma a manta da Allah da sauri kamar masallaci, kamar kasuwa. Wannan shi yasa da Allah ya tashi yabon masu tsayawa a masallatai sai ya ce ba su je kasuwa ba ne. Rijalun la tulhihim tijara. To shi yasa waɗanda suka zo masallaci kuma kaga sun yi nesa da kasuwa da harkokin kasuwa. Ko da masallacin a cikin kasuwa masallacin yake, to ba za a yi kasuwanci ba a cikin masallaci, domin hannun riga aka yi tsakanin harkar kasuwa da harkar masallaci. Shi yasa a masallaci ba za ka saya ba, ba za ka sayar ba. Ko da ka ga abu a hannun wani ka ce nawa ne, ya ce maka kaza ne, wannan harkar duniya ce, bai halatta ba a masallaci. To wannan shi yasa masallaci wuri ne mai alheri, alheri mai yawa. Huɗubar da malaminmu Fadilatu Sheikh Abu Abdul Wahhab Dr. Abubakar Muhammad Thani hafizahullahu wa ra'a ya gabatar a yau a wannan masallaci, huɗuba ce da ke da alaƙa da magana akan matsayin masallaci. Don haka akan wannan zan ɗan yi ta'aliki. Matsayin masallaci a wurin musulmi da kuma wasu daga cikin laduba na masallaci, kamar yadda malam ya fara muƙaddima a kai. Haƙiƙa gina masallaci kamar yadda aka gina wannan cika umarnin Allah ne. Allah ne ya ce a gina masallatai. Shi yasa duk wanda ya gina masallaci ya cika ɗaya daga cikin umarni ne da Allah ya yi wa musulmi.
Shine ma'anar fi buyutin adina Allahu an turfa, bi ma'ana amara Allahu an tubna. Allah ya yi umarni akan a gina masallatai. Azina Allahu ba wai Allah ya ba da izini ba, Allah ya ba da umarni ne cewa a gina masallaci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ke cikin sunan hadisin Nana Aisha, tace amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajid fi dur. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a gina masallatai a cikin unguwanni, kowace unguwa a gina masallaci. Don haka yawan samuwar masallatai a cikin gari, yawan alamar bin umarninsu da Allah, da kuma yawan alamar da ke nuna wato sa ran samun soyuwar Allah gare su. Tunda Allah ya fi son masallaci a kowane gari, to yawan masallatan yawan yadda Allah zai so ku. Shi yasa malaman fiqihu suka ce, malaman musulunci sun yi ijma'i cewa idan gari na musulmi suka gina masallaci, suka je za su yi ibada kawai ba masallaci, to za a iya yaƙar su akan wannan, saboda sha'iratu ne min sha'airil Islam, alama ce ta cewa musulunci yana da ƙarfi a gari a ga masallaci. Amma duk yawan ku in bakwa da masallaci, ba wata alamar da ake gane musulunci kamar a ga masallaci. Shi yasa kamar yadda muka ji malam din ya faɗa, farkon project ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara executing a rayuwarsa a duniya bayan ya samu dama shine masallaci. Lokacin da yake Makka bai samu dama ba, masallaci ne yake gani na Almasjidul Haram, sai dai ya je ya shiga ya yi ibada ya fito kamar yadda kowa ke yi. Amma yana barin Makka ya iso Madina, ya fara sauka a unguwar Quba, wadda ita ce unguwar da take kamar wajen gari kafin ka shiga Madina idan ka fito daga Makka. To a wannan unguwar farkon abin da Annabi sallallahu alaihi ya fara yi shine azahar sashin gina masallaci. Tunda ya zo yanzu za a yi sallah, kawai sai ce a gina masallaci. Masallacin nan na mutanen Quba ne. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara layin foundation din ginin masallacin. Sannan da ya karasa ya shiga cikin garin Madina, tun kafin ya nema wa kansa gida da iyalinsa, a lokacin matarsa ɗaya ce, ita ce Nana Sauda bintu Zam'a. Nana Aisha tana gidan babanta a lokacin bata tare ba, don sai da ya zo aka yi, sai da ya dawo cikin garin Madina har ma sai da ya yi watanni, domin ya shigo a watan Rabi'un al-Awwal, to sai da aka zo watan Shawwal kafin ya tare da Nana Aisha. Allah ya ƙara yarda a gare ta. Amma Nana Sauda sun iso da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya sama mata inda zai aje ta, sai ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shi lokaci yana da gidan sama a Madina. To sai ga wannan gida ne mai kyau, ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kowane gida ga magari ya kamata a sauƙi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya gode da aka yi ittifaqi akan za a bashi, shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya sayi filin da za a yi masallacin, duk da cewa akwai saɓanin malamai cewa shin an biya kuɗin ko kuma ba a biya ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga fili a tsakiyar gari, taguwarsa ita take ta tafiya har sai da ta je ta tsaya a daidai wurin. Sai ce wannan wurin ya ne? Sai aka ce ai fili ne da har ana biso ma a wurin, amma yanzu rabon gado ne ya fada na waɗansu. Sai ce a nemo su, zai sayi filin.
To da ya nemo sai suka ce huwa laka ya Rasulallah, mun baka saboda Allah. Shi kuma ya ce a'a sai zan yi. To shin a ƙarshe ya saya an biya kuɗi, ko kuma a'a sun bashi ya karɓa, ko kuma wani abu ya bayar sai suka rage? Shine maganganun malamai. To sai Annabi sallallahu alaihi ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, sai aka fara aikin ginin masallaci. Ka san ba zai rinka kwana a waje ba ai. To shine sai je gidan Abu Ayyub. Yana gidan Abu Ayyub sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi sai tattara iyalansa sai suka koma sama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga ƙasa, sai ya sauka a gidan ƙasa. To Abu Ayyuba ka san sahabbai da ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abun kar ma ka tanka, sai zama baya iya nutsuwa, sai ji shi a kwance, manzan Allah yana ƙasa sai kasa bacci. Sai aka ɗauke wuta. Alhamdulillah. To sai sannan kuma riƙa takura wa iyalansa, kar ku yadda a ɗiga ruwa ko kaɗan ya ɗiga a ƙasa, kar ai. Sai Annabi sallallahu alaihi ya gano cewa ya takura. To sai ya ce da shi, kai ka dawo ƙasa ni in koma sama. Shi alhamdulillah. Sai Annabi sallallahu alaihi ya koma sama, shi kuma yana zaune a ƙasa. To haka har Annabi sallallahu alaihi wasallama aka gama ginin masallaci, sai gina gidansa a jikin a haɗe da masallacin. To kowace mata daga cikin matansa idan ya auro sai ya mata gini a gefen ginin ɗayan, haka ya rinka zagayewa har ya kewaye masallacin duka. Wayannan gine-ginen su, wayannan gidajen nasa su ne al-hujurat. Kowane gida in ka shiga zaka iya bullewa wancan. Gida ne amma kamar ɗaki, kowace ɗaki ɗaya take da shi. To amma inda take ciki baya haɗe da na ƴar uwarta, shine ma'anan kowace tana da hujra. To Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya nuna gata wa masallaci, saboda babu wani abin da za ka yi, ka yi wa musulunci gata, kuma ka yi wa kanka gata, kuma ka yi wa musulmi gata, duka ka haɗa ta ko ta ina, kamar ka gina masallaci. Na farko in ka gina masallaci ka gina ɗakin Allah. Duk wani abin da ka gina ba ɗakin Allah ba ne, sai in masallaci ka gina. An jingina shi ga Allah ba wai don ya zama ɗakin kwana ba, a'a. Kamar yadda za a ce bawan Allah, ai duk wanda aka ce masa bawan Allah ya san ba shi kaɗai ne bawan Allah ba, kowa ma bawan Allah ne, amma shi na musamman ne. To shi ma wannan ɗakin Allah na musamman. Sannan kuma na biyu, idan ka gina masallaci ka samar wa kanka wato gida a cikin aljanna. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama malam ya karanta mana, hadisin Usman ibn Affan a cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu. A riwayar Muslim bana Allahu lahu, Bukhari bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Duk wanda ya gina masallaci yana neman yardar Allah da hakan, Allah zai gina masa misalin sa a cikin aljanna. Allah zai gina masa kwatankwacin sa a cikin aljanna. Hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare yarda gare shi, kwatankwacin irin wannan shi ma ingantacce, riwayan Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan min malihi bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci da kuɗinsa, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan riwaya ta ce da kuɗinsa.
Wanda ya ce yana neman yardar Allah da shi, don haka sai an haɗa duka biyu. Ya zama da kuɗinsa ne ba da kuɗin wani ba, ya zama da kuɗinsa ne na halal ba da kuɗin haram ba, sannan ya zama yana neman yardar Allah ne da ginin masallaci. To wannan Allah zai gina masa gida aljanna. Gaba ta malam, zai yiwu a gina maka gida a inda baka da fili ne? Ka ga nuna ka samu fili kenan. Shi yasa ba a faɗi cewa Allah zai bashi fili ba, kawai za a gina masa gida. Duk wanda ya samu gida, gidan ne kaɗai ko har da filin? Har da filin da yake ciki. Kawai za a bashi aljanna ake nufi. Haka ba ƙaramin aiki ba ne ginin masallaci. Shi yasa a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci ko da kamar gidan tsuntsu ne, yana nufi wajen kankanta da kuma rashin facilities masallaci, to ko da kamar gidan ɗan tsako ne, Allah zai gina maka gida aljanna in dai wurin ya isa a yi sallah. Haka ko da kara da ciyawa ka yi, to ballantana aiki irin wannan. Duk wanda ya ga wannan ya tabbatar da cewa dukiya ce ta yi aiki. To idan aka yi wa addini gata da irin wannan, musulmi su shiga wuri su ji nutsuwa su bauta wa Allah, kai ma ka san yawan yadda aka faranta musu rai akan ibada da samun nutsuwa, yawan yadda ladan take. Allah ya tabbatar da wannan lada ga shi mai girma gwamna da ya gina wannan masallaci, da kuma dukkan waɗanda suka taimaka da duk abin da za su iya taimakawa. Duk yadda mutum ya kashe kuɗi wajen ginin masallaci ba zai taɓa iya yi shi kaɗai ba, dole akwai waɗanda da tasu gudumawar. Kwamitin masallaci suna ciki, masu kula da harkar ibada, limamai da ladanai suna ciki, sauran maƙota 'yan unguwa suna ciki, wanda ya ba da filinsa aka gina a kai, sawa'unsa ya aka yi ko kyauta ya bayar yana ciki, waɗanda suka zo suka yi ginin da wanda suka zana da leburori suna ciki. Duk wanda ya taimaka ta ko ta ina aka gina masallaci, shi ma yana da shi gwargwadon yawan gudumawarka a cikin aikin, gwargwadon yawan ladarka. Baka ba ƙaramin lada ba ne gina masallaci. Jama'a mun fahimci wannan? Idan aka gama ginin masallaci, to an yi 1/3 aiki, saura 2/3 shine wanda ya fi sama da ginin, shine raya masallacin. Abin da yasa na ce 1/3 shine shi ginin masallacin, ko in ce ma 1/4, ko in ce ma 1/10, ko in ce ma 1/100, ya danganta. Amma mafi karanci ka ce 1/3. Wanda ya gina masallacin yana iya gamawa a wata ɗaya, wata biyu, wata uku, zuwa shekara ɗaya ya gama nasa. Ta yiwu yana gamawa ma ya bar duniya, ba zai taɓa yin sallah a ciki ba, ya samu nasa. Raya masallacin fa shekara nawa za a yi ana yi? Ashe babban aikin kenan. Sannan wanda ya gina masallacin, in dai na gini ne, ana iya samun wanda bai da imani ma ya gina, amma raya masallaci sai mai imani. Shi yasa idan kafiri, kamar yadda aka tambayi Sheikhul Islam bin Taymiyya, idan kafiri ya ce zai ba da gudumawa a kuɗin aikin masallaci, ku karɓa. Kuna fahimta? Ko kuna nema a gina muku masallaci, sai wani wanda ba musulmi ba ya ce ni zan ba ku kuɗi ku gina, ku karɓa ku gina. Na fata an fahimta, saboda ginin babu sharaɗin imani a cikinsa. Duk wanda ya gina masallaci, ginin ya ginu kuma sallah a ciki ya inganta. Saura me? Raya masallaci, shi kuma wa zai yi? Don haka kaga ashe rayawar ta fi muhimmanci sama da ginin. Shi yasa Allah ce inna ma ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya ce ba wanda ke raya masallaci sai mai imani, wanda ya imani da Allah da ranar kiyama.
Kuma wanda ya tsayi da sallah, domin babban abin raya masallaci shine sallah. Kuma wanda yake ba da zakka, domin duk wanda yake sallah, in dai sallar tana karɓuwa, to dole yana ba da zakka, don ba sa rabuwa. Ko dai zama talaka ne yana ba da zakar zakatun nafs, zakar kai, ko kuma ya zama mawadaci ne yana ba da zakar zakatul mal, amma dole sai an haɗa. Don haka wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, kuma sai wanda yake da tauhidin da Allah kaɗai yake jin tsoro, shine kaɗai wanda yake raya masallaci. Wannan annabi sallallahu alaihi, wannan Allah yana magana akan raya masallaci ma'anawiyan kenan. Amma raya masallaci hissiyan kowa ma zai iya yi, ko da bai da imani. Kana iya ganin munafiki ma zai zo masallaci. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, yadullu ala annahum yaqumuna ila salah. Sannan wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Wannan duk yana nufin cewa su ma za su iya su zo masallaci, amma kuma wannan wato munafukai kenan da sauransu, amma kuma ba dole ya zama su cikin masu raya masallaci ba ne. Don haka raya masallacin da ake nufi shine raya masallaci ta hanyar wato imani na gaskiya da tsoron Allah da ayyukan da masallaci ya buƙata. To wannan dai akan falalar ginin masallaci da kuma raya shi kenan. To cikin sauran minti 10 da zan tsaya, akwai waɗansu 'yan fa'idoji da ya kamata mu kula da su dangane da raya masallaci. Idan kana so ka zama cikin masu imanin da Allah ya ce masu raya masallaci, to ka kula da waɗannan. Na farko, ka kula da yin sallah a masallaci. Babu abin da za ka yi ka raya masallaci sama da ka yi sallah a masallaci. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa Allah ya ce abin da yasa za a gina masallaci shine wa yuzkara fi hasmuhu, shine a ambaci sunan Allah a masallacin. Shi kuwa ambaton Allah shine sallah. Wa zakara asma rabbihi fa salla. Inda ka ambaci Allah to kai sallah. Wa aqimis salata li dhikri. Don haka dole ne ya zama ka kula da yin sallah a masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake yin sallah a masallaci yana da waɗansu privileges da ba inda ake samu su sai in kai sallah a masallaci. Na ɗaya daga ciki shine idan kai alola za ka zo masallacin, kowane tako ɗaya da kai ana rubuta maka lada, a ɗaukaka maka daraja, ɗaya takon kuma ana gafarta maka zunubi. Tako nawa za ka yi daga gidanka zuwa masallaci? In ba masallaci ba, ba inda ake samun wannan. Na biyu, idan ka zo ka shiga masallaci, za ka samu damar da za ka yi addu'ar shiga masallaci. Wannan addu'ar in ba masallaci ba, ba inda ake yin wannan. Hadisin Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mutum zai shiga masallaci ya ce bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. A shiga da kafar dama. Idan zaka fita, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaaba fadlik. In ba a masallaci ba za ka samu wannan ba, privilege ne. Sannan sai a masallaci ne kadai ake samun inda za ka shiga ba sallah kake yi ba, amma kana sallah a wurin Allah. Masallaci ne kadai inda za ka shiga kana zaune ba ka sallah, amma ana rubuta maka kana sallah. Kamar yanzu haka, ba mun yi magariba ba, yanzu sallah muke, amma in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai har Allah ya karɓa, to yanzu Allah a wurinsa duk sallah muke yi. Kai ka ce sallan magaribar har yanzu ba a yi sallama ba. Hadisi ne a cikin Sahih Bukhari. Babin ma da Bukhari ya sa mata shine babu man intazara sala fil masjid, babu wanda ya zauna a masallaci yana jiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna a masallaci yana jiran sallah, To za a rubuta masa kamar yana sallah ne, matuƙar bai yi hayaniya a masallaci ba, matuƙar bai yi hadasi ko bid'a ba. Malam yuhdith fihi, yuhdithu bi ma'ana ahdatha min ikhraj al-hadath, ko kuma ahdatha min ikhraji al-muhdath, a min ihdath al-muhdath. To haka ɗayan biyu, in dai a cikin masallaci kake baka yi bid'a ba, ka saba wa Allah ba, kuma a cikin masallaci kake baka yi hayaniya ko faɗa da wani ko ka tsokana ba, to za a rubuta maka kana sallah ne. Mu kuma duk nan insha Allahu da'a ga Allah ita ta zaunar da mu. Allah rubuta mu a cikin bayinsa masu sallah. Wala yazalu al-abdu fi salatin man tadhara as-salah. Sannan yana daga cikin abin da zaka samu na privilege akan raya masallaci ta hanyar sallah shine idan ka zo kai sallar, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya fita daga gidansa da safe zuwa sallah, da yamma zuwa sallah, da wane ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta masa ladar darajar wato manya-manyan masu ibada ga Allah kullama gada aura, duk lokacin da ya fitan safiya ko ya fitan yammaci. Haka kowace fita bayan ladan da ake yi, darajar ka kuma a wurin Allah daraja ce ta wasu manya-manyan masu ibada. Sannan yana daga cikin darajar da ake samu dangane da raya masallaci shine bayan raya shi ta hanyar sallah, sai raya shi ta hanyar ilimi da karantarwa. Kamar yadda yanzu abin da muke yi ko abin da aka saba yi a cikin masallatai, musamman masallatan sunna. Shi yasa kowa yake so idan ya gina masallaci ya ba wa Ahlus sunna, ko da shi ba Ahlus sunna ba ne. Haka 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 a Kano, wani bawan Allah shi ɗan ɗariƙa ne, ya gina masallacinsa, babban masallaci, kuma shi ɗan ɗariƙa ne, kowa ya san shi, kuma duk malamansa ɗan ɗariƙa ne. Amma da ya zo bayar da masallacin sai ya samu wani malaminmu, sai ce na gina wani masallaci ana ta sa ido akan zan ba waye zan baya. Ya ce ba mutanen mu zan bayar ba, ka kawo wani cikin almajiranka a bashi. Ya ce me yasa? Ya ce na fahimci ku kun fi iya riƙe masallaci, mutanen mu aka za su cika masallacin ai ta hayaniya, amma kuna ku ne za a yi ta karatu kullum, ka zo ka ga ana buɗe nan a buɗe nan, duk da dai kuna da tsokana amma kuna gyara masallaci. Sannan Ahlus sunna ne za ga masallaci tsaf tsaf ko ina a gyara a wanke a yi waye, kuma masallatan Ahlus sunna ne za ga akwai kwamiti da za su sa ido akan me ake gudanarwa, me yi daidai, menene ba daidai ba da sauransu. To shi yasa raya masallaci ta hanyar karantarwa yana daga cikin abin da ke tabbatar da ruhin masallaci. Ruhin masallaci. So da ruhin masallaci ba a tabbata sai ana karantarwa ai. Kuma Alƙur'ani shine ruhin rayuwa. Wa kadhalika anzalna auhayna ilayka ruhan min amrina. Alƙur'ani shine ruhin rayuwarmu. Haka idan ana karantarwa da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karatun fiqihu, karatun koyar da ɗabi'u masu kyau na musulmi, haƙoƙi da ke tsakanin musulmi, wannan shine abin da zai raya masallaci. Wannan kuma shine abin da zai raya su masallata musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Huraira, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullah fi man inda. Duk waɗanda suka zauna a masallaci ɗakin Allah suna karanta littafin Allah suna darasinsa a tsakaninsu, sai Allah ya ba su waɗannan darajoji. Allah zai saukar musu da nutsuwa, Allah zai sa rahama ta sauka gare su, mala'iku su kewaye su, sannan Allah zai ambace su a cikin mala'iku. To kaga wannan duka daraja ce da ake samu ta hanyar karantarwa a masallaci. Waɗannan su ne manya-manyan haƙƙin da masallaci ke da shi a kanmu.
Yin ibada ta sallah da kuma karantarwa da samun ci gaban addini ta hanyar wayarwa kan mutane addini. Wannan kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, galibin hadisai in ka ji a masallaci manzon Allah ya faɗa. Galibin alqur'ani da ka ji muna karantawa a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Haka nan ne wurin karantar da alqur'ani da sunna, wa yu'allimuhumul kitab wal hikma, duka wannan a masallaci annabi sallallahu alaihi wasallama yafi yawan yi. Haka sai mu kula da masallatan mu wajen waɗannan. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine abubuwan da ya kamata mu kiyaye akan masallaci. Akwai abubuwan da mutane suke yi a masallatai waɗanda bai halatta ba a yi a masallaci. Abu na farko da bai halatta ba a yi a masallaci shine hayaniya da surutu da ɗaga murya, ba akan wani abu na addini ba. Hayaniya da musu da ɗaga murya da taɗin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna darajar masallaci ya wuce haka, saboda hadisinsa da ya ce duk wanda ya ji wani yana ciniki ko yana sanar da cigiya, ku ce kar Allah ya sa ka samu, fa innal masjida lam yubna li hadha, ba don wannan aka gina masallaci ba. Sai suka ce wanda ya cigiya kadai an ce masa kar ka yi don ba abin da ya sa aka gina masallaci ba kenan, to wanda ya yi surutu kuma fa kaga min babu aula ai, musamman daga murya. Ba wai taɗi ne da magana aka hana a masallaci ba, ka yi hayaniyar da za ka ɗaga murya ta yadda za a ji ba discipline a cikin masallaci. Shi sa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu wa arda yana masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji wasu suna hayaniya, sai ce a ji a kamo su. Aka kawo su, ya ce kai, daga ina kuke? Suka ce mina Ta'if, mu mutanen Ta'ifa ne. Ya ce ha, kun ci sa'a, da ku ɗan garin nan ne da na sa an muku duka. Ya ce kuna ɗaga sautin ku a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda masallaci yana da buƙatar ladabi. Ko kai ne a falon babanka, inda yana nan da jama'a, ba za ka je kana hayaniya ba ai, ka ɗaga murya inda kana da ladabi. To sai ɗakin Allah ne za ka je ka yi hayaniya? Sannan yana daga cikin abin da za a kiyaye a masallaci shine wannan hadisin da ya hana ciniki. Idan an ce ciniki shine duk abin da ba wai asalin ka buɗe shago a masallaci ake nufi ba, saboda ya ce fa innal masjida lam yubna li hadha, duk abin da zai nuna alamar kawo wani amfani na duniya wanda ba harkar lahira ba ne, shine ma'anar ciniki a nan. To haka ya rusa manufar masallaci, bai halatta ba. Misali shine yanzu in zo in sanar da cewa za a yi baƙin likitoci da za su yi aiki a nan masallacin, ina fata an fahimta. Kuma sai in ce duk wanda zai shiga yake so ya je a duba shi zai biya kuɗin consultation fee ₦100. Wannan ciniki ne, haramun ne. Ina fata an fahimta. Sai malamai suka ce sai abin da zai kawo maslahan addini zalla. Amma inda zan zo in ce za a je wa'azi wuri kaza, wannan maslahan addini ne zalla, sai na ce akwai mota da za ta je, haka duk wanda zai je zai ba da kaza, wannan maslahar addini ne. Amma an ce asibiti, maslahan addini ne zalla ko na rayuwarku ne? Na rayuwa ne. Shi yasa ya ce lam yubna li hadha, wato yana nufi lam yubna li gharadin min aghradid dunya, ba wata harkar duniya da aka gina masallaci don shi, amma ana iya yin wani abu don amfanin mutane a masallaci ko da na duniya ne, amma ba a sanar har a samu amfani ba. Yanzu misali likitocin in su za su suna iya shigowa cikin masallaci su yi allura, suna iya shigowa cikin masallaci su ba da magani, amma a sanar da abin da zai sa a samu wani amfani, to ya shiga cikin ma'anar ciniki. Ina fata an fahimta. Makaranta, idan an ce mun gina makaranta, sayan fom naira kaza, Bai halatta ba idan makarantar ba ta addini ba ce. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine abin da Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen yayi bayani sosai, yace abu ne daƙiƙ sosai wanda ba kowa ne zai iya fahimta ba. Don wani ne ya tambaye shi yace ana cewa misali yanzu daga nan daga garin su sai aka ce za a je aikin hajji, to haka duk wanda zai je aikin hajji kuɗin rajista kaza ne daga garin Qasim kenan lokacin da suke, sai ce wannan aikin hajji abin addini ne, don haka ya halatta a faɗa. An fahimta? To amma idan wani abu ne wanda za a zagaya ta nesa ne kafin a dawo wurin addini, to shi ba za a yi shi a cikin masallaci ba, ya ce sai dai a yi a haraba, sai a ce wa mutane akwai bayani, don haka wanda yake so ya ji bayanin ya je waje sai a yi a waje, ko kuma ku sa posta sai a manna a wajen masallaci. Abinda ban gani ba har yanzu a rubuce cewa ya halatta, wanda nake so malam in ya tashi shi zai bada amsa, shine idan dan makulli na ya bata, ya halatta in yi cigiya a masallaci ko a sana cewa an ga dan makulli mai shi ya zo bayani ya karɓa, ko kuma an ga takardar naira 500 mai shi ya zo bayani ya karɓa. Malam in ka tashi kai zaka bada wannan amsa. Ni ban gan shi ba a rubuce har yanzu cewa ya halatta, amma na ga ana yi har a masallacin gidanmu ma. Sana abu na ƙarshe da aka hana a cikin masallaci shine an hana sa ƙazanta a masallaci ta kowace irin fuska. Ƙazanta hissiya da kuma ƙazanta ma'anawiya. Ƙazanta ma'anawiya ita ce tafi kowace muni, a kawo shirka a masallaci, a kawo bid'a a masallaci, a rusa tauhidi a masallaci, a rusa sunna a masallaci. Wannan shine ƙazanta ma'anawiya. Saboda asalin manufar gina masallaci shine a tsarkake Allah wajen bauta. An tahira baiti, a tsarkake gidana. To ginin Allah abinda za a fara tsarkake shi da shi shine ya zama Allah ne kaɗai za a kira. In aka shiga masallaci aka kira sunan wani ba Allah ba, to an rusa manufar masallacin, gara ma ba a gina shi ba. Saboda Allah ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Sannan ƙazanta ta biyu ita ce ƙazanta ta zahiri. Ƙazanta ta zahirin nan ta haɗa da wanda ake gani a ido. Duk abin da mutum zai gani ya ji ƙyama haramun ne a kawo shi cikin masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya fitsari a masallaci. Duk abin da za a ji warinsa a hanci haramun ne a kawo masallaci. Duk abin da tastakbihuhu nafs wa tashma'izzu wa yashma'izzu minhu alqalb, mutum zai ji kyamarsa, to haramun ne a kawo shi masallaci. Shi yasa idan kwalliyanka ma yayi muni ta yadda ka sa libasu shuhura, to bai halatta ka shigo masallaci ba, saboda kowa hankalinsa zai koma kanka. Libasu shuhura shine ka sa kayan da ya zama ba kowa mai irinsa. Yanzu akwai mutane da a ƙabilarsu misali in za su yi bikin su na gargajiya suna ɗaura fata. Ba akwai irin wannan ba, kaga mutum ya yi shiga wani iri kamar dodo, amma su al'adarsu haka suke, ba wai haramun bane a yi sa wannan, to kar ka zo da shi masallaci. Saboda wani in ya ganka zai ji tsoron ma ya haɗa sahu da kai ko ya ji, to duk abin da zai sa mutum a ga wani abu odd wired, to haramun ne a zo da shi masallaci. An fahimta? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafannuwa kar ya zo mana masallaci, duk wanda ya ci albasa kar ya zo mana masallaci, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam ke cutuwa da shi. Duk wanda ya ci tafannuwa tana wari a bakinsa, to haramun ne ya zo mana masallaci. Wanda ya sha taba fa, ita ma tana wari ne, to haramun ne a zo da ita masallaci. Don haka in ka san za ka zo masallaci haramun ne ka sha taba. In kuma ka san ba za ka zo masallaci ba, haramun ne ka ki zuwa masallaci. Don haka ya za a yi kenan? Sai ka daina shan taba kawai. Saboda in ka ci tafarnuwa da daddare kafin safiya za ta tafi. In ka ci tafarnuwa akwai abubuwan da za ka ci wanda za su tafi, amma in ka sha taba in an jima ma za ka ƙara sha, zai sa daga baya zai zauna ta yadda duk yadda ka yi warin ba zai tafi ba. Don haka sai ya zama ɗaya daga cikin abin da zai haramta maka shan taba.
Ina fata an fahimta. Don haka mu kiyaye wannan, kar mu ƙazantar da masallaci da duk wani nau'in abu na ƙazanta, saboda Allah yana so a gina, a nuna girman masallaci. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine duk wanda ya kiyaye abubuwan da muka faɗan nan na ya gina masallaci, mun faɗi ladansa, ya raya masallaci kuma fa, to bari ku ji ladansa. Idan mutum ya raya masallaci ta hanyar yawan zuwa sallah da yawan ina za ka je masallaci, ina ka fito masallaci. Kawai daga cikin irin wannan dattijai na alkhairi, tun da muka fara masallacin nan, tun ana can ɗan ƙaramin, kafin mu zo a fara sallah a wannan, kafin a dawo wannan, kullum da su aka fara, kullum kana ganin su a masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu muku albishir da cewa duk mutumin da ya zama sun kulla kawance da masallaci, qalbuhu mu'allaqun bil masjid, zuciyarsa tana rataye da masallaci, duk wata lalura in ta faru ana kiran sallah zaga ya daina komi, kawai masallaci. An zo neman sa ba gan shi ba, yana masallaci, ai an kira sallah ko an kusan kiran sallah yana masallaci, to yana cikin mutum guda bakwai da Allah zai sa su a inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar. Kowa yana rana, an keɓe wata inuwa ƙwaya ɗaya, mutum bakwai ne kaɗai a ciki. To wanda yake yawan kula da masallaci koyaushe yana cikin wannan inuwa. Kaga muhimmancin raya masallaci ta hanyar yawan zuwa sallah. Sannan muhimmancin raya masallaci umuman, ka taimaka a share masallacin, ka taimaka a sayi wasu abubuwa sun ɓaci, wanda ya gina ya gina, rayawa kuma yana hannun wanda za su riƙa sallah a ciki. Ba ka ce yanzu gulob ɗaya ya mutu sai a nemi wanda ya gina, butar masallaci sai a nemi wanda ya gina, famfo ya daina kawo ruwa sai a nemi wanda ya gina, kun ɓata banɗaki kuma a nemi wanda ya gina shi kuma ya gyara. To duk wanda ya zama shi kuma yana taimako wajen irin wannan, a yi maintaining masallacin ya ci gaba da zama irin yadda yanzu muka gan shi, ka dawo bayan shekara 10 ka gan shi a haka. Yanzu masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne aka yi wannan ginin? Banda wancan ginin ma, wannan expansion na ƙarshe wanda har yanzu ake cin moriyarsa, ai tun wanda aka yi lokacin Sarki Fahad ne 1994, yanzu kusan shekara 30. Haka ne? To tun wannan expansion din yanzu zaka je masallacin ka gane alamar nan ya tsufa. Wannan shine maintenance, wannan shine ma'anar imaratul masjid. To ya zama ana kula da masallacin wajen tsafta, wajen sa turaren wuta, wajen kiyaye banɗaki, kiyaye abubuwan alola, ɓangaren da kowa yake so ya ibada akwai isasshen wuri, ana karatu, ana kana taimakawa ta kowane ɓangare. To bari ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisi ne na Anas dan Malik a cikin Jami'ut Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce in ji shi. Yace inna Allah yunadi yawmal qiyama, ranar kiyama sai Allah ya kira ya ce aina jirani, ya faɗa mala'iku suna ji, mutane suna ji, ina makwabtana? Sai mala'iku su ce wa man yanbaghi an yujawirak, waye isa ya zama makwabcinka ya Allah? Allah ce ina makwabtana, waye isa ya zama makwabcinka ya Allah? Sai Allah ce aina ummarul masajid, ina masu raya masallatai, waɗannan su ne makwabtana, sun makwabci gidana a duniya, don haka a nan lahira su ne makwabtana, don haka zan ba su masauki a aljanna inda zai zama su ne suke sama da sauran mutane. Yawan yanda ka ɗaukaka kuma yawan yanda ya kai kusa da Allah, saboda wato rufin wato aljanna, rufin aljanna shine al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga kai kana sama fi jannatin aliya, daga kai sai al'arshin Allah Maɗaukakin sarki yake sama da kai. Wannan shine makwabtakar da zaka yi da Allah Maɗaukakin sarki bayan ka makwabci gidansa a nan duniya ta hanyar yawan raya masallaci. Allah ya sa mu zama masu raya masallatai. Allah Ubangiji ya ba mu lada abinda muka yi mai kyau, abinda muka yi kuskure Allah ya fe mana. Wannan masallaci Allah ya albarkace shi, ya albarkaci dukkan masu sallah a cikinsa da ibada, dukkan sauran masallatai namu Allah ya albarkace mu da kuma ba mu damar raya shi.
Allah Ubangiji ya saka wanda ya gina wannan masallaci da alkhairi. Duk waɗanda suke yin aiki na ginin masallaci a ko ina suke, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da zuciya da imanin da za mu raya masallatan nan, kuma ya sa masallatan mu su zama wurare ne da za a samu ci gaba na addini da tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.